Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi darajatul wududi kasul ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kingibe, ga bidiyo nan, ka ce mu don Allah don Annabi ku tausaya al'umma. Allah ya bani sani na angulu, tunda komai fatoyin da nake bayarwa don Allah ne. In yi maka bayani akan angulu duk mutanen duniya su ji kuma su ɗauka su gwada ya yi. Na ce akwai hanyoyinsa. Allah ya bani saninsa. Kazalika na san sanin shi. Angulu. Zan fara ta kan angulu. Kwakwalwan angulu. Kwakwalwan tsuntsu angulu. Da hatsi. Da shi suke yin tsafi. Suke cire wani ciyawa. Ciyawan bai da inuwa. Ciyawan in ya bushe, in ka zuba a ruwa, ruwan zai yi hayaƙi ne. Ai, an san dai ciyawa ko turaren ƙasa a wuta ake sawa yana hayaƙi. To wannan a ruwa za su sa kuma zai yi hayaƙi. Da kwakwalwan angulu, da hatsi, da giya, da jini wanda ake siyarwa a asibitoci na leda. Ni ba zan ga mahaɗin shi ba, yanda kake yi a haɗa ya fito, ba zan faɗa ba. Amma zan nuna ma ne na san aikin, kar ma ka ba kanka wahala, na san. Alal misali yanzu idan kana karatun boko, ai akwai wani ɓangare in ka zo za a nuna maka yadda ake haɗa bindiga, za a nuna ma yadda ake haɗa bom, za a nuna ma yadda ake kaza kaza. Amma ba wai ka tashi ka je ka yi ba, yana cikin karatu ɗin ne. To, wannan da nake gaya yanzu na karanta, amma ba yi zan yi ba, ba zan baka kai ma ka yi ba. Ko da zan yi kai ba zan gaya ma na yi ko ban yi ba. Ka gane? Kwakwalwan kan angulu da shi suke yin baƙin hatsi, kana jin sunan baƙin hatsi da shi ne. Ka taɓar da samun mutum a take, to ai ba abun Allah da Annabi aka haɗa aka shuka. Kuma in an shuka, awa 30 gare ku zai fito. Ko kun zuba ruwa gindin hatsin ko ba ku zuba ba zai fito hatsin. To wannan hatsin da ya fito ciyawa ne, bare ya ɗa ba. Zai yi ciyawa, zai zama babba. Da shi ake cutan mutane, ake cewa ga garin da saraki, ga garin wancan ciyawan aljanu wanda baya da inuwa. Gaskiyansu ne, wannan ma bai da inuwa. In har ya tsiro ya fito da yawa bai da inuwa. Mai gida, ka tambaye ni in gaya ma. In fahimta kake so, in ba fahimta kake so ba, bidiyo na kar ka kalla. Balle ka yi min like ko comment, ba na so. Zan yi magana ne fi sabilillah. Wuyan angulu, kashin wuyansa. Mai gida, zan baka abu ne yanzu yanzu ka gwada. In ka samu kashin wuyan angulu, ka ƙona ya zama toka. Kuɗin da Najeriya yake ci, za ka ɗauka daga 1,000, 500, 200, naira 50, naira 20, naira 10, naira 5. Za ka ƙona. Ka haɗa da kashin wuyan angulu nan. Ka zuba turaren da ranka yake so ka shafa. Billahi lazi duk ranar da ka shafa ba za ka tashi abinci ba sai Allah ya baka. Sai dai rana bai fito ba. In har hasken rana ya fito ka shafa, Allah zai baka. In kun so ku ce tsafi ne, in kun so ku ce wani abu ne, ni bai dame ni. Kun san inda matsafa suke, kun san inda mushrikai suke. Ku je ku yaƙe su, yaƙi ko munafurci kuke so. Ni magana ne kurum. Don Allah ne na ce. Kuma na ma gargaɗi tun kafin ka buɗe bidiyo na, na ce in dan kai niyya ka kalla, in ba kai niyya ka wuce. In ka tsaya kana wani magana ko kana wani shirmen ka, ai kai ka jawo duk abin da ya same ka, kuma kai ka jawo. Duk abin da ya same ka ba, kai ka jawo. Na faɗa zan maimaita. Angulu, kafan angulu, mata wanda ba su samu karuwa ba, ki nema kafan angulu, ki daka ya zama gari, ki sa a buta. In al'ada ya zo, ki ringa tsarki da shi. Yawancin al'ada ya wuce, Allah da zaki samu karuwa. Nama angulu yana maganin kansa, yana maganin S, ko da S ɗin ya ƙone. Ni ne na gaya. Naman angulu yana yi. Saboda akwai virus ne a jikin naman angulu, wanda idan ka ci virus ɗin ne zai kashe ciwon HIV ɗin, shi ne zai kashe. Hepatitis zai kashe, kansa zai kashe. Ni na gaya, akwai wani abu ne a jikin naman angulu.
Idan kana so, angulun da kake gani makruf ne, makruf ne. Ka shiga kawai, akwai littafin dabbobi yana da makruf ne. Ba abun haram bane, ba halal bane, makruf. Kuliya shi ma makruf ne, bera shi ma makruf ne. Ka gani? Kai niyya zaka ci, kai niyya ka bari. Ban ce ka je ka siya nama angulu ka ringa ci, ban gaya ma ba. In za ka yi magani, saboda mun yi wa mutane magani da shi. Kai ma zan baka ka yi magani, kai niyya, in baka yi niyya ka bari. Za ka dafa nama angulu ya nuna sosai, ba a sa kayan miya ko ɗaya, ya ruwa empty za a dafa shi da shi. In an dafa, in ya nuna, za ka ga naman ya zama baki. Wanda yake da fama da wannan rashin lafiyar, ku ba shi ya ci, ya ci ya cika cikinsa, sannan ruwan romonsa ɗin wanda ba a sa kayan miya ba a sa komai ba, a zuba mai a kofi ya cika cikin shi da shi. Minti 5 fa za ku ji ya ce yana jin bacci, zai kwanta. Idan ya kwanta bacci, za ku ga yana gumi. Don Allah, duk wanda ya yi wannan ya nema farin kyalle ya rufe wanda ya ci nama angulu ne. Idan ka daga farin kyallen, za ka ga baki ne duka, zai zama wani kala. Ciwon ya riga ya fasa ciwo. Ya riga ya kashe ciwon ne, ciwon zai fita ta fitsari, zai fita ta toilet. Kwana 5, 6, ka je ka gwada asibiti. In Allah da za ka ji sun ce ya mutu. Mai gida, Allah yake sa jinya, shi yake warkarwa. Ina magana kan angulu. Angulu yanzu zan iya yin kashe, zan iya yin bidiyo 40 a kai. Angulu ba? Zan iya yin bidiyo 40 a kai. Zuciyan angulu da shi muke gyara wannan abu. Ka gani? Da zuciyan angulu muke yi. Wannan mukullin da zuciyan angulu muke. Mai gida, wannan duk wanda ka kafe shi da shi har lahira, in baka kunce wannan ba, bai isa ya fita. Ko da ya sha maganin karya tambaya nawa, a lokaci kaɗan zai ji ya samu sauƙi, daga baya abun zai tashi, ka ce ni na gaya ma. Eh, maganin karya tambaya in ka sha, tabbas zai yi ma aiki kwana 2, 3, wannan ma zai sake dawowa. Ni na faɗa fa, wannan sirrin babban sirri. Akwai malaman da wannan iya wannan ne kawai suke da shi. Ba sa wuridi, ba su san itace ba, ba su san komai ba, kuma suna tara miliyoyi da motoci da gidaje. Saboda me yasa? Wannan in har ka samu mutum mai kyau, in ya hada maka shi ya kare. Duk wanda ya zo maka da aiki, suna kawai za a baka ka kulle kawai. Minti 5 mai shi zai ja gaskiya wani abu ya yi fa, an kira ni gashi gashi. To ni kuma wannan ba kowa nake jarawa sai wanda ya shiga matsala. Haka zalika gyaran shi yana da wahala. Haka zalika gyaran shi za ka kashe kuɗi. Kuma hatimi ne, ban yi niyan ba da hatimi yanzu ba, amma duk lokacin da Allah ya sa rabon mutanen duniya, zan tura, zan sa media kowa ya ɗauka yi wa kansa. Saboda ina tsoro ne, wani yanzu zai iya gyara kanshi yanzu, ya sa sunanka ya rufe, sai ya same ka, wane ba ni kaza. Za ka ɗauka ka bayar. In kuma bai kunce wannan ba, ba za ka iya tambayan sai, ba za ka iya gaya wani ina bin shi bashi ba, ba zai yi ba. Idan mutum zai zo ya kama ka ko za a kawo ma kes ko hari ko wani abu, in ka kulle shi ke. Na taɓa yi wa wani ma'aikaci, ba na son kira sunan shi. Idan zai tashi da motocinsa, in har ya kulle wannan ya fita shi kenan, shi ne kawai yake ganin 'yan ta'adda, yana kai musu farmaki, 'yan ta'adda ba sa iya ganin shi. Sai dai su ga sawun motocinsu. In sun bi su, wayannan za su shortcut, za su yi saɓani. Da zuciyar angulu ake. Bari in kai ka wajen hanjin angulu da kokon kan biri. Su za ka haɗa ka ƙona hanjin angulu da kokon kan biri. Sai ka roƙi Allah da adadin jama'an da kake so Allah ya baka ka faɗa. Ka nemi hatsi rabin shakaɗe, ka juya kai, ka tona babban rami ka binne, ka zuba mai ruwan sanyi. Ni da da nake yi ruwan zamzam nake zuba kullum kullum, hatsin zai tsiro. In hatsin ya tsiro ba za ka yanka ba sai ka tabbatar hatsin ya kai kwana 33. Ka yanka hatsin, ciyawa ne ai, ka je ka shanye. Mai gida, ka gama. Wallahi billahi lazi ka gama. Duk abun da ka yi tunanin ka yi shi zai. In ka ba mutum ka ce ka je ka yi, mintuna zan ba ka. Sai za ka kiran wani aikin su yankan wuka, akwai abun da suke shiryawa ne, kai ba ka sani ba. Sai kai karatu za ka iya gane. Hanjin angulu da kokon kan biri ma. To, bari mu bar wannan. Part 2. Kaga za ka ga wani abu kullutu ƙarami A ƙirjin shi ga shi ɗan ƙaramin kullutu, shi maganin kasuwa ne. Shi iya wannan kawai za ka yanka, ka shanya, in ya bushe ka daka da rumafa da ka ringa aiki da shi. Mai gida, kullum za ka yi ciniki, kai da kanka za ka yi mamaki. Wannan idan ka zuba a turare, mai gida, in ka shafa kana kwance a gida, wani zai bubbuga ma ƙofa ya baka kwatturo. Ni na faɗa. Zai baka aiki, ko ka shirya ko baka shirya ba. Allah ne zai aiko mai shi. Ka gwada mana. Idan ka gyara sai ka kulle gidanka ka kwanta. In har wayanka buɗe, wani zai kira ka da abin karuwa. Mai gida, Allah ya bani sirrin angulu, na sani, na sani. Gashin fiffiken angulu, idan kana neman biza ya kasa yiwuwa, ko kana son ka je wani ƙasa, abu ya ƙi yiwuwa kwata-kwata, fiffikensa na hagu, fiffiken angulu na hagu, ka ƙirga gashin za ka gani. Gashin 1555, gashin fiffiken angulu. Ni ne na faɗa, mai gida, ni na san shi ne. To iya gashin duka za ka ƙona. In ya zama toka sai ka daka. Ƙasan da kake so ka je, inda kake so ka samu bizansa, inda kake so Allah ya kai ka ya kasa yiwuwa. Ejoji suna ma wuri-wuri, malamai suna ta karɓan kuɗin ka baya yiwuwa. Ka yi amfani da fiffiken angulun. Duka fiffiken za ka cire ka ƙona, ka daka, ka ringa zuba a ruwa kullum ka roƙi Allah ka yi wanka da shi. Akwai wayanda na ba su gaskiya, duk wayanda na ba mutum tara ne, na gyara mutum uku, amma na ba mutum tara fi sabilillahi malamai ne. Suna zaune sai dai a ce kawai ana neman wannan passport nasu. Ana neman passport nasa, za a je a buga musu kawai za ka tafi. Allah ne zai baka hanya. Ka gani? Allah ne zai baka hanya a take. Ko mutum bai da niyan kai ka sai sai suke nan. Ka ɗauka ka yi ka huta da zuwa wuri na ina karɓan kuɗi. Ka ɗauka ka yi wa kanka ka huta zuwa gurin ire-ire na muna karɓan kuɗin ka muna. Saboda malami malami ne, amma akwai bambanci. Akwai wanda Allah ya ba su mustajab. Duk abin da ya yi Allah yana taimaka mai, yana yiwa. Akwai wanda bai da mustajab, saboda malami mazinaci bai da mustajab. Ko ka gyara abun ya gyara daga baya zai ɓaci. Allah ya haramta. Gwara ma ka so tunanin kai malami ne ka bar wannan hanya. In kai ba malami ba kuma, shi kenan. Wasu banzan mutane ina ji ai. Wai ga rubutu nan, amma ba zai yiwu a yi amfani da wannan rubutun ba, sai na rubuta abu a zakari na, na nemi kaza kaza. Wannan duka aikin yan wuta ne. Kaga wannan zaka iya kiran shirka, wannan zaka iya kiran tsinanne, wannan ne zaka iya kiran shi babban mushriki, babban mazinaci, babban mahaukaci. Ka rubuta abu a kan zakarinka ka nemi mace. Kar ka yadda, ƙaryansa ne, wallahi ba zai yi ba. Allah ya haramta, ba zai yi ba. Angulu idan kana ƙasa, cikin ƙasan mutane, ka kasa samun takardar zama, ka nema ka rasa, gelan, gashin gelan ne zaka ce a nemo ma a gida nan, in a can ka samu ma ka huta. Da gashin gelan doki, da gashin gelan shanu, wayannan za ka haɗa su a wuri ɗaya ka ƙona. Tokan sai ka zuba a cikin kwalba, ka zuba turare ka ringa shafa mai gida. Za ka ga ikon Allah. Ka san doki in yi dare sosai, a kan gelan yake kwanciya. Za ka gan shi a tsugune ne a kan gelansa. Gelan babban magani. Shanu yana kwance, za ka ga gelan yana yawo. Yana korin kudaje da shi, yana wayansu abubuwa, baya tsayuwa wuri ɗaya. Angulu gelansa shi ma haka. Ko da ko kai, ko baka da aiki, kana son aiki, ko komai ya carke ma, ka nema gashin gelan angulu da na doki da na shanu ka haɗa ka ringa shafawa. Ka kona ka sa turare ka ringa shafawa ka gani wa gida. Za ka ga ikon Allah. In kana so Allah ya mallaka ma kai da kanka, Allah ya mallaka maka gida naka na kanka. Kana so Allah ya mallaka ma gida naka na kanka. Naka na kanka. Kana so Allah ya mallaka ma shi. Ba za ka je wuri mai nisa ba. Cinya angulu. Amma za ka cire nama. Iya ƙashin cinya angulu. Akwai ƙuli dogo a ciki. A cikin wannan ƙulin ne za ka zuba zuma, ka tabbatar zuma ya cika ƙashin angulu ɗin.
Ka roƙi Allah da matsuguni, Allah ya baka matsuguni. Za ka fita jeji amma dole, saboda a gindin bishiya kuka ake yi. In ka yi ko ina, in ba gindin bishiyan kuka aka yi. Za ka tona gindin bishiya kuka, sai ka saka kashin angulun a wuri da abin da ka roƙi Allah. Ba za ka rufe ramin ba, za ka bar ramin bakin shi a buɗe. In ka rufe ba zai yi ba. Ka bar bakin a buɗe ka ga ikon Allah. Sai Allah ya baka wurin zama. Ban ce ma in ka yi a ranar za ka samu ko washe gari. Wannan iko na Allah ne, Allah ne kawai zai iya faɗa lokaci. Amma dai Allah ba zai kashe ka ba sai ya baka gida. In Allah ya yarda, alkawari ne. To, mai gida, har yanzu muna kan angulu. Kayan kunkumin angulu, kayan bayan angulu. Idan kana cikin control ko kana tare da mutane ba sa son ka, ko kuma kai bulama ne, ko kuma kai mai gari ne, kuma kai dai wani abu ne dai wanda ba ka so a cire ka, ana so a cire ka. Kashin bayan angulu za ka nema. Za ka gan shi dogo yana cikin juna haka kamar kaca. Za ka daka, in ka daka, ka daka, ka daka, ya nuna, ya daku sosai, zai zama farin gari. Sai ka juye a cikin kwalba tukuna. Ni a kwalban bama nake juyewa ciki. Ka gani? Idan ka juya a cikin kwalba, za ka raba shi kashi biyu. Kashi ɗaya za ka sa a turare ka ringa shafawa. Kashi ɗaya za ka rubuta "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Gun Ubangiji kake neman taimako. Mutanen nan su so. Za ka rubuta "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ka gani? Za ka rubuta. A gida, wannan babban sirri ne. Sirri ne na fitan hankali. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Za ka rubuta kafa 240. Adadin riyal. Ka juye kashin angulun da ka daka a cikin ruwan rubutu. In dare ya yi, za ka shafe duk jiki ba sha. Kwana 9. Ka ga yadda lamarin zai zo. Za su sake kaunanka ne yadda ya fi na da. Ko da an cire ka, Allah zai sa sanadi za a maida ka ofis na. Ni na da, na maida mutane ba adadi wanda an kore su, an musu aiki sun koma. Kar ka zo wurina na yi maka, ina da tsadan aiki. Ka yi wa kanka ka riga ka ji. Idan ka zo fa za ka cire kuɗi. Har yanzu muna kan angulu. Sai sa na ce ma mai gida za mu iya yin bidiyoyi da yawa. Kaga kan angulu? Busasshen kan angulu ka daka ya yi laushi sosai. Mai gida, idan kana so ya zamo dangerous ma ba, za ka nema kan kaza. Kaza mai tada mutane alfajir, kansa, kan shi, da kan zabuwa, da kan kunkuru, ka haɗa wa'annan, da kan aku, ka haɗa duka ka daka. In Allah kullum za ka kwanta da daddare ka zuba kaɗan a ruwa ka yi wanka. In kana so ka sa bismillah, in ba ka so ka bari. Mai gida, na baka kwana 41, sai an fara a magana a unguwan. Anya wannan ba kuɗin tsafi ne ba, ba kwal ya shiga ba? Wannan anya ba kuɗi kaza ba? Tsafi yana ba mutum kuɗi ne? Tsafi ba ba mutum kuɗi. Akwai aljanu dai ɓarayi, amma tsafi ƙarya ne. Ba ya ba mutum kuɗi wallahi. Saboda Allah ne zai baka canji. Kuma shekara 7, duk namiji ko na mace in ya ji ma jifa zai koma kan shi. Za ka zama kamar bulletproof. Ni na gaya. Duk wanda ya shiga hanyar ka zai yi mummunan hatsari ko kuma ya yi mummunan mutuwa. Dan me yasa? Ya zama darasi ga sauran mutane. Mai gida, kan angulu bai da kyau. Da shi ake halaka gonan mutane. Za ka kai da mutum tsakiyar gonan shi, nashi ya yi, naka bai yi ba kwata-kwata. Kuma duk ƙasa ɗaya ne, da shi ake yi. Ba na son bayani. Mai gida, akwai abu ɗaya na sani a ƙwayan idon angulu, idan na gaya ma zai wuce tunanin ƙarfin. Saboda duk adadin kuɗin da ka sa Allah zai baka. Duk adadin kuɗin da ka saka hatimin, sai Allah ya nuna ma kuɗin yanda idon angulu ya shiga cikin hatimin. Kai ma sai Allah ya nuna ma gashi fa naka ne. Allah ya sa mu dace. Na yi baki.